Turƙashi, Sadiya Haruna ta yi kaca-kaca da G-Fresh a wani live video. Saifan Mai Kyau ta yi magana akan Ahmad XM da matarsa Safira. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani live video da aka hango na G-Fresh Kano State Material tare da ƙawayensa da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Inda dai Sadiya Haruna ta masa wankin babban bargo a cikin wannan live video. Inda dai take magana akan cewar fa G-Fresh ya riƙe matarsa sosai, domin kuwa fa a yanzu idan aurensa ya ƙara mutuwa ba fata ake yi ba fa, babu wanda zai ƙara zuwa ya masa aure, domin kuwa fa za a ga abin kamar wasa ya mayar da shi. Inda dai sannan ta ƙara magana akan cewar fa ita Maryam, wato Maryam Nicki Minaj, da ta ɗauka ita ce ta raba su, to gaskiya fa ita ba ita ce ta raba su ba, domin kuwa fa wannan faifan bidiyo da aka hango G-Fresh a gadon Sayyada Sadiya Haruna tsohon bidiyo ne, sannan kuma tun lokacin da tana da 16 Pro Max. Don haka in ma za ta daina zarginta, ta daina zarginta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ha, Sayyada Sadiya Haruna, wallahi sai G Fresh ba ajinki ba, ajina ne ta. Bari in kara maimaita maganan nan. A Sayyada Sadiya Haruna, wallahi G Fresh ba ajinki ba, ke big girl ce, kina da class. Ƙarya ne, ta gurin soyayya ajina ne, because that is exactly what I want from a man. Shi yasa za ku kalla ba ma mishi fatan wannan auren shi da ya Allah ya raba, amma wallahi ko a ce yanzu matan shi nan tana gida, wallahi in yana so wallahi sai ya kara uku, kuma tsaf za su bi shi. Saboda yana abin da ba kwa yi.
To Zuida, da na ƙara da na auren nan kin san Kin ga mata da yawa suna wai dan Allah dama ni me yasa ba za ka aure ni ba?
A dinga kula da mata.
Wai kaza kaza. Ya za ka min haka? Ya kaza? Ni ma dan Allah ka ƙara da ni.
Yin da na gan zahiri, wacce ta kira ka take kukan nan fa, na ce me haka?
Wai ba kana da gida a Kano?
Hadda kuka? To ya iya salon abun, ba kuɗi ba ne soyayya. Ku kuna nan kana tunanin kana da capacity, kana tunanin kana da mota, amma kai baka taba samu mata kyawawa ka aura ba, G Fresh yana ta aura. Ka je ku koya lecture a gurin shi, ku je ku koya lecture yadda ake yin soyayya, yadda ake zai ce girkin akwai daɗi. Mata suna son yabo, mata suna son appreciation. Amma mu mazan mu abin da yake ɓata dankon soyayya ne, wani namijin ne, wata mata ne da ta kira mijinta sai ta ce in ji mijin, "Ki bari zan kira ki anjima." Wallahi buɗan bakinta ta ce, "Dan Allah ka tsaya ka saurare ni, dan na san ba zan samu hankalinka ba, da kyar ma ka ɗauka kira na." To dan ubanka lokacin da kuke soyayya ka mata haka mana ka gan ko za ta ƙara sauraron ka. Amma ana zaman aure abin da aka ce a yi ma a samu lada, ga lada ga daɗi, amma idan ku yana kan karuwe. Kuma ba komi ba fa, duk filter ce fa.
Sosai.
Duk filter ce, in ka ga mutum a zahiri kaman ka yi amai.
Wallahi. Wallahi.
To maza dai a gyara. Dan G-Fresh kuna mamaki wai ai dama na ce zan yi maganan nan ban samu dama bane. Wai kuna mamaki matan da suke bin G-Fresh. Dan Allah dan Annabi, da za a haska muku rayuwar G-Fresh in reality, ba abin da yake kawo media ba, ko kuna mishi kallon kamar mahaukaci ne, kamar rayuwarsa yana media. Wallahi wallahi kwatan kwatan rayuwarsa baya media. Da za a nuna muku ku mazajen nan abin da G-Fresh ke ma matayen nan, na rantsa da girman Allah duk jikinku sai yayi sanyi. Saboda abin da mace take so shi yake mata. An san dai G-Fresh ba wani hanshakin mai kuɗi ba. Amma he is trying his possible best. Ko munafuka da ya zo zai raɓe mu, muka nuna shi ya yi suna, daga mun sake shi su ma sun sake shi. Sai da ku 'yan social media. Kai ka lura da haka, my love?
Ai suna da matsala. Suna da matsala yan social media.
Wallahi duk mutumin da ya raɓe mu don mu yi suna, daga mun sake shi an daina jin ɗuriyarsa kenan. Allah ya ji kan bestina, ina yake? Kuna jin shi?
Gaskiya ya buga la ya bata shi.
Ni ko karo da posting din shi bana ci.
Wallahi ba komai, ba labari.
Wallahi daga mun sake su, su ma sakin su suke yi.
To ai
Sai da ku yan comment section.
Foundation din fame din daban ne.
Wallahi Saifullahi, ina bestie ne?
Besti ya buga la ya bata. Ha.
Allah ya bani ikon mutunta matata.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Saifan Mai Kyau ta yi magana akan Ahmad XM da matarsa Safira. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau. A yau ta fito inda ta yi magana wa ko kuma dai ta aika wani babban saƙo ga matan aure da suke so su fito su kaso aurensu su taho masana'antar TikTok domin su ma su nemi iPhone 17 da kuma GLK. Inda dai ta ce gaskiya duk wata fa mace da take son zaman mijinta ta zauna, domin kuwa fa wallahi yanzu matan nan in dai suka zama zaurawa sofa ake karɓa sosai, domin kuwa fa su ma kansu 'yan mata suna jin wani iri, balantana a ce kun yi aure kuma kun fito a matsayin zaurawa fa kenan. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan zaman da muke ciki, mutane kaga suna complain wai me yasa mutuwan aure ya yawaita a arewa. Yau ba dole mutuwan aure ya yawaita ba. Mutane to suna nan suna ta fama da talauci. Ke namiji kin ya auro ki, madadin ki haƙuri ku rufa ma kanku asiri ku dinga zama da shi babu, sai ki nuna ma namiji wai in shi ba bai da shi to ke ba za ki zauna ba. A to kuma su mazan yanzu maza ne da ba su son tension. Ya to ai gaskiya ne. Yo to ya auro ki, kin nuna mai ke ba za ki iya haƙuri da abin da Allah ya bashi ba. Ke dole kina hawa media, musamman ma TikTok. Kina ganin zaurawa suna kashe kuɗi, kina ganin 'yan mata ana siya musu mota da iPhone 17 Pro Max, kaga wata ma har da iPhone 17 guda biyu. Ki dage ki ce wai ke kina gidan mijinki, wai a'a shi wannan abin kike so, kuma kin san da cewa mijinki bai da ƙarfin siyan wannan. Me yasa ba zai sako ki ba ki je ki ɗauki je ki nemo? Ai ko ni na namiji kika nuna min wai ke kullum me kika gani a media shine zan siya miki, to ai ko baki shirya zaman aure ba wallahi tallahi. Dole ai ta sako ku. A to ba dole a sako ku ba. Ai shi aure da daɗi ne babu daɗi ake zama, da akwai da babu. Duk da ba mu taɓa auren nan ba, amma haka iyayenmu suke faɗa mana, kuma haka addinin Musulunci ya tsara. Ba za ki haɗa kanki a matsayinki na mata aure da budurwa ba. Yan matan nan kuma kuke ganin suna wannan abubuwan, ni da ku fa wasu su fa mun san me suke yi. Ba fa sana'a ne da yaran nan ba, ba wai shago suke da shi da suke kawo musu irin wannan kuɗaɗen ba, ba wani investment suke da shi babba ba. Babansu ba kowa ba ne a ƙasar nan, mamansu ma haka. Kwana biyu muna ganin su suna lulluɓawa, ana an fara abin nan, sai a zo kuma a wanke a kile a zama manyan fasawa. Ke fa kin sani ba, amma saboda kin gaskiya irin namu, ki dage ki addaba mijinki wai dole dole sai kin yi rayuwa irin na bazaura ko kuma irin na wata budurwar da ta feleke ta shiga duniya, kuma ki ce wai shi kai ya sake ki saboda ga wanda ya rako maza wahalan duniya. Ko kuma ku jana ai wannan kaddara ce, ai mutu. Akwai mutuwan aure kaddara wanda ya zama dole a rabu, amma wannan mutuwan auren da ake a arewa yanzu abin fa ya zama fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazan ba haƙuri, matan ga son abin duniya. Muna son abin duniya, san abin duniyar mu ya yawa. Ku kyala wa'annan da suke hawa mu. In Allah ya ba mijinki kuɗi mai zuciya ne, mene me aka yi mota? Nawa mota take? Aka siya ma wata banza ma can, balle ke mata gida. Me wani iPhone 17? Abin da fa XR take yi shi fa iPhone 17 ɗin take yi. Ba fa wani sabon abu ne, kyamarorin nan ne fa kawai fa zaki ce. Amma ku addaba maza, ku sa namiji yayi aure, madadin ya ɗan yi ƙiba, ka ga namiji wuya kamar raƙumi, wai shi yana da mata. Duk wannan ɗan walwalan da maza da ke yi duk kun hana su, saboda kuma duka midiya, saboda kin ga wance da shi, ke ma sai kin yi. Yatsun nan fa ma da Allah ya ban ba ɗaya ba ne. Ko kai yatsan in kai aka zaka ga wannan ya.
A nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai da Sadiya Haruna ta yi kace-kace da G-Fresh a wani live video, inda dai take masa nasiha da kada ya sake fa ya saki wannan matar sasa, domin kuwa dai an ga an yi turba fa ko kuma dai an sha wahala kafin a samu ta. Don haka fa kada ya sake ya yi sake ya sake ta, domin kuwa fa yana sakinta babu wanda zai ƙara tsayawa ya masa aure. Domin kuwa ai wasu za su ga kamar abin ya fara zama renin wayo. Sannan kun ga yadda Saifan ta ja wa matan aure kunne da kada wata yarinya fa ta sake ta fito Daga cikin gidan mijinta, domin kuwa fa a yanzu a wajen ma sofa ake karɓa, musamman ma 'yan mata, balantana wanda suka fito a matsayin zaurawa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.